Kwanan baya na yi karatu akan marigayi Hama Amadou, Allah ji kansa da rahama. Ko? Na yi ta samun kira masu zargi, masu cewa don me yasa na yi wannan bayanin, masu gode mini cewa abin da na yi daidai ne. Ban nemi godiyan kowa ba, kuma ban nemi yabon kowa. Ina fata gane. Ba na buƙatar yabon kowa. Abubuwa guda biyu ne. Musulmi in ya mutu, Annabi ya ce in dai musulmi ne, to ku ambaci aikinsa na alkhairi. Uzkuru hasanati mautakum, ko ku ambaci kyawawan ayyuka na abin nan. To amma sai a ce ai dan siyasa ne, ai matsafi ne. Wannan kai ka gano, kuma kai za ka yi bayani a gaban Allah. Ni abin da na sani, shi musulmi ne. Na ga yana sallah, kenan shine shaidan da nake da, kuma zan yi aiki akan shi ne. Ɗaya kenan. Sannan kuma ai ba a gaban, ba yana raye ko ba a gabansa ba ne na yabe shi, balle in zama tsakiran da za a bani kuɗi. Ina fata an gane. Kuma ina da ɗalibai wanda kusa ina samun labarin ayyukan da duk lokacin da ya yi wani aiki na alkhairi ina jinsa tun yana da rai. Har wani ya masa tambaya, ya ce wai, "Your Excellency, kullum in kana aiki alkhairi kana ɓoyewa, tsoro kake Turawa su ji ka su hana ka mulki ko menene?" Ya ce, "A'a, ai aikin da muke don siyasa, mu muke kira mutane a ɗauka a yaɗa wa duniya saboda manufarmu siyasa ne. Amma aikin da mutum zai yi don addini, shi wanda aka yi don shi ya sani, ba a buƙatar wani ya sani." Wallahi wannan yana daga cikin kalmominsa wanda za a yaba mishi. Ina fata an gane. Kuma ba mamaki wata rana ka ji haushi na, saboda kuma wani wanda kake ki, kana masa adawa a siyasance, ya rasu kuma mu masa addu'an kirki. Kaga yanzu wannan addu'ar da muka yi, wala Allah wanda yana adawa da shi marigayi, Allah ji kansa da rahama, ba farin ciki da wannan addu'an. Kila ma ya zarge mu da an ba mu wani abu. Kuma gobe naka in ya mutu, in ya riga mu mutuwa kenan ko, idan muka san alkhairinsa muka faɗa, kuma shi wannan mutumin ba zai ji daɗi ba. To amma ba mu nemi farin cikin kowa ba, ba mu nemi goyon bayan kowa ba, mun nufaci Allah ne da shi. Muna fatan Allah ya sa mun yi dan shi, kuma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Ina fata gane. Da shi yasa idan mutum ya yi aiki alkhairi, to ya nufaci lahira da ita. In dai aikin ne na neman lahira.